Za su yi takara. To zaman jiran tsammani a dokokinmu na jam'iyya da wanda suka kawo duka baya yiwuwa mu zauna mu zaman jiran tsammanin cewa sai wancan mutum an gama shari'a, tunda muna iya rasa kujerai ta dalilin wannan. Ba mu san dai abin da shari'a za ta yi ba, tunda ita shari'a saɓanin hankali ce. Amma ya zuwa yanzu ta zama jam'iyyar APC ta jihar Katsina dole, ta zama mata wajibi ta sanya sunan wanda ya zo na biyu a wannan tahiya domin miƙa ma hukumar zaɓe ta jihar Katsina a matsayin ɗan takararta, saboda na ɗayan yana fama da wannan ƙorafe-ƙorafe har sai lokacin da ya samu sauƙi ko kuma ya wanke kanshi daga kotu da yake ciki yanzu. So duk magana ta shaye mu a jam'iyyance muke magana shari'a, kuma ni tunda ba layi na ba ne ban san abin da za ta yi ba. Amma dai a jam'iyya mu dole daga nan zuwa gobe mu ba da sunan ɗan takara. Kuma yanzu cikin ikon Allah za mu ba da sunan ɗan takara wanda ya zo na biyu ya zama ɗan takararmu kafin mu ga abin da kuma Allah.
Sunan shi?
Sunan shi Bala Musa, shine zai canji Shehu Abdu wanda ya ci zaɓe na halak mallak bisa ga ƙirga duk da za a yi. Ya ci zaɓe kuma jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa ya ci zaɓe kuma ta bashi certificate ɗin shi. Amma dai matsalar wannan shari'un ne su ne jam'iyyar APC ba ta zauna jira ba, tunda dole sai ta ba da ga ɗan takarar da ake wanda muke ganin gobe za a kulle.
To in yi nasara, aka yi shari'a yi nasara, za ku karɓe kenan ku miƙa mashi?
Yau in Allah ya yarda yanzu nan da kwana 7 mun ba da suna aka ce kuma ya zo ya yi aiki, wannan dama ya san sifiya taya ne.
To yanzu idan wani ɗan takara ta tabbata cewa yana da wasu laifukan da za a yi saka zaɓen shi ko ba haka ba, ko na takardun bogi ko na hukuncin kotu an taɓa yanke mai hukunci, za ku iya canza shi?
Bayan kai sunan shi.
Bayan kai sunan shi.
Dama ai in ka karanta dokokin da ita ta hukumar zaɓe ta ba da ta jiha da ta Najeriya, ai akwai lokacin za a ce za a kai suna. In kuma akwai substitution, akwai canji bisa ga dalilai irin wannan, sun ƙara ba da kwanaki na wannan canjin. So yanzu mu sunaye ne kaiwa na farko, ba a ma zo ga canjin ba. To tunda akwai wani tsakankanin na canjin da rashin canjin, shine dole da yanzu mu miƙa suna gobe, dole ne ko wane ne ko kuma ba wurin blank. To barin wurin blank ɗin ko bai yiwuwa. Ko in muka sa sunan shi shari'a ta zo ta yi mu sabanin abin da muke tunani, kaga mun kuwa da ciki jam'iyyar ba ta
Wasu za su ce ba ku yi abin da ya kamata ba wajen ganin an daidaita ba.
In ta tabbatar da wani wanda ya ci zaɓe a wannan firamare da kuka cewa takardun da ya gabatar na bogi ne, na ƙarya ne, za ku canza shi?
In an kawo ƙarai, tunda ai ba gaibi muka sani ba.
A'a, wai in kuka tabbatar.
Eh, ba shi wannan ita ba tabbatarwa muka yi ba, wannan abin da ake cewa an kai shi kotu, yanzu ma yana gidan yari, ko yanzu ba tabbatar da cewa muka yana da laifi ko bai da laifi ba. A'a, amma dai bisa ga zargi da ake mai an kawo kaza mutum na gidan yari, su ba mu tsaya jiran tsammani.
In kuka tabbatar cewa wani an taɓa yanke mai hukunci cewa bai kamata bai takara.
Wannan daga wurin ka nake ji, ka tabbatar mani kai ɗan jarida ne.
Sama ina tambaya.
Kuma ba kan wannan
Ni tambaya ta shine a nan ƙasar mun ga waɗanda suna cikin prison ma suka ci zaɓe a ƙasar nan. To ban ga dalilin da za a ce mutum kotu bata yanke mai hukunci ba a hana shi tsayawa zaɓe.
Ito ai cikin
Ba adalci a dokokin Najeriya ba wannan.
To kai ka hidi.
A da babu. To kana
Ai ni ba zan maimaita ba adalci a dokokin Najeriya ba.
Ba mai ana
Ni ba zan maimaita ba. Kai ka maimaita in cikin maganganun ka ne na jarida ka hidi.
Matsayin da kuka ɗauka
Ni dai ba zan ce ba.
ba adalci.
Mai girma mataimakin chairman, wasu za su ce jam'iyyar APC
Is presumed to be innocent.
Yau wato Yau wato zai mu tsaba mu dan takara da ya zama innocent.
Lokacin da aka gama aiki. Don ai idan ya faɗi, idan ya zama
Aikin jarida za ka yi ko ra'ayi?
A'a, ba ra'ayi.
Yau labari nake ba mu ga matsayin mu na jam'iyya. Yauwa, amma ba ra'ayi, dan kuma ra'ayi ne muka ga sai mu yi.
Mai girma mataimakin chairman, ina da tambaya. A wasu za su ce kamar jam'iyyar APC a matakin jiha da karamar hukuma ba su yi abin da ya kamata ba wajen ganin daidaita wacce rigimai ta bashi ya je ya karata da kanshi. Me za ka ce game da wannan?
Da Allah dan ina jin.
Wasu za su ce kamar jam'iyyar APC a matakin jiha da karamar hukuma ba su yi abin da ya kamata ba wajen ganin an daidaita abin, tunda rikici ne na
Abin da ya sanya kai da ke aikin jarida baka iya gane ba kowane abu ne muke bayyana. Duk abin da ya kamata mu yi a Daura Local Government jam'iyya ta yi. Ba wanda bata kira ba. Critical stakeholders ɗinsu mun yi tarurruka da su, duk abin da ya kamata a yi an yi. Amma Allah bai sanya an kawo har yau ba. Kuma har yau cikin yi muke. Amma dai abin da ke akwai, tunda hukumar zaɓe ta jihar Katsina za ta kulle an san sunayen 'yan takara. Ba za mu tsaya mu gina hidiman mu kan kila wakala ba. Shine dalili wannan. Amma in yanzu wannan yanzu ma haka muna taro yanzu da critical stakeholders din, in Allah ya sa an shawo kan al'amuran nan suka dawo, shi muka ce ma ya ci zaɓe kuma yana da certificate ɗin shi na ya ci zaɓe daga gare mu. Kuma ba dan san mu ba ne za mu canza, amma dai mu gina rayuwar mu akan siyasa ta kila wakala shine jam'iyyar APC ba za ta yi ba.
Alhamdulillah.
Dangane da haka.